Lura da ci gaba da tattaunawa domin samarwa al'ummar jihar Kebbi wadatattar wutar lantarki, babban mai baiwa gwamnan jihar Kebbi shawara akan harkokin siyasa da kuma wutar lantarki, Alhaji Kabiru Sani Giant, ya jagoranci tawagar injiniyoyin hukumar wutar lantarki ta jihar Kebbi, wato Kebbi State Rural Electricity Board (REB). Tawagar dai sun isa ofishin kamfanin bada hasken wutar lantarki na Kaduna Electric Distribution Company (KEDCO) da ke a cikin ƙaramar hukumar mulki ta birnin Kebbi a GRA NEPA. Tun farko dai a jawabin manajan Gaddafi Ibrahim ya ce kamfani yana matuƙar yabawa gwamnatin jihar Kebbi a bisa ƙoƙarin da take yi wurin samar da hasken wutar ta lantarki. Gaddafi ya kuma bayyana damuwar kamfanin na ƙarancin na'urorin bada hasken wutar, inda ya ƙara kira ga ɗaukacin al'ummar jihar Kebbi da su ƙara mai da hankalinsu wurin biyan kuɗaɗen wutar da suke samu, wadda a cewarsa suna baiwa al'umma wutar a kwanakin baya ta tsawon awanni 2 a cikin babban birnin jiha, wadda suka ƙara wasu awanni 2 ya kai kimanin awanni 4, in ji shi. A cikin damuwa da kuma nuna rashin gamsuwa da matakin kamfanin bada hasken wutar, babban mai baiwa gwamna shawara akan lamuran siyasa da kuma wutar lantarki, Alhaji Kabiru Sani Giant, ya ce gwamnatin jihar Kebbi ba za ta lamunci ana sanya al'ummar ta a cikin kuncin duhu ba. Sani Giant ya kuma bayyana irin ɗimbin hasarorin da jama'a ke yi ta sanadiyyar rashin samun wutar ta lantarki. Mafi yawancin mutanenmu suna da ƙananan sana'o'i wanda kaso 95 suna dogara ne ga hasken wutar. Don haka muna neman ku samar muna da wadatattar wutar domin jama'ar mu su dinga samun sauƙin wahalhalun rayuwa, in ji shi. Mai bada shawarar ya kuma yi kira ga kamfanin wutar da su yi ƙoƙarin samar da wutar, wanda a cewar shi hukumar ta ɗauki matakin yanke wutar duk wanda bai biya kuɗin wutar ba, kana su kuma guji yankar wutar waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Kazalika ya kuma ayyana cewar gwamnan jihar Kebbi zai yi duk abin da ya dace domin wutar lantarki ta wadata a jihar Kebbi, matsawar al'umma sun ba mu haɗin kai suka biya kuɗin wutar da suka sha, in ji shi.
Jiya Allah ya kaddari mun kai ziyara a hukumar wuta ta kamfanin Kaduna wanda yake zaune a nan garin birnin Kebbi, domin irin matsaloli da muke fuskanta na wuta. Shi yasa muka ce ya kamata mu je don mu gano menene matsala kuma ya za a yi a shawo kan wannan matsalar. To bisa haka nan muka kai mu ziyara, kuma Allah ya kaddari mun je dukan station nasu wanda suke ba wannan gari na Kebbi State Capital wuta. Kamar yadda muka fahimta, a nan cikin babban birnin jiha muna da feeder shida. Wannan feeders shida sun hada da Fulasa, Nasarawa, GRA, Tudun Wada, Bayan Kara, Wurin Gwaji and so on. To kuma Allah ya kaddari mun je mun ga irin matsalolin da suke fuskanta da kuma abubuwan da ke nan. Na farko dai, wa'annan manyan-manyan da ake kira feeders ɗin guda shida, to kowace feeder transformer wannan da ke ba ungunne da wurare wuta sun yi musu yawa a kai, saboda faɗaɗa gari, gari na ƙara yawa, al'umma suna ƙara gidaje da sauransu. To wannan feeders ɗin da ke ba ungunne wuta sun yi ƙaranci ko kuma nauyinsu bai sai ɗauki wannan wutar da ya kamata ba wannan ungunnen ba. To bisa ga haka nan muka je muka yi ziyara don mu ga menene matsalolinsu, sannan kuma ya za a yi a shawo kan waɗannan matsalolin. Abin da muka fahimta cikin ziyarar mu, za ka zo ka iske wannan feeder ɗin guda tana ɗauke da transformer kamar 70 ko 100. To lokacin da ka ce za ka sake ma wannan transformer wuta, ita wannan feeder ba za ta ɗauki wannan nauyin wutar da wannan transformer za su ja gare ta ba. So don haka ga dole sai an rage ma wannan feeder kamar irin transformer 15 zuwa 20, sannan za ta iya ɗauka abin da ya rage sai ta bada wuta ga unguwanni. To wannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke ci ma al'umma tuwo a ƙwarya, wanda ke kamar ni magana mai girma gwamna, bayan na gano ina matsalolin kayan kai wannan ziyara, na haɗa mai akwai buƙatar ƙari. Sannan shi wannan kamfanin na wuta, idan muka ce sai sun so wannan abubuwa, to har a ƙare wannan gwamnati al'umma ba za su amfana da wuta ba. So na ba mai girma gwamna shawara na mu yi ƙoƙari a so wannan feeders ɗin na 7.5 MVA, wacce kowace guda tana matsayin zaman biyu. Idan aka sayo su, To za a rage ma waɗannan da ke nan.
A cikin tawagar mai baiwa gwamnan shawara akwai muƙaddashin hukumar wutar lantarkin jihar Kebbi, Injiniya Shehu Liman Zauro, Atiku Malami, Abubakar Muhammad Ɗan Illela, sauran 'yan tawaga da dai sauransu. Ƙarshen wannan rahoto kenan. Yahya Abubakar, IMS Online TV daga jihar Kebbi a Najeriya.